Kan nan na ci. Wato nan ka ɗebo 'ya'yan mutane ka zo ka kawo su cikin kango kana koya musu baɗala ko? Ashe kai munafikin Allah ta'ala ne kai, baka jin kunya ne?
Shi yasa muka samu matsala. Shi yasa inda aka ci gaba a duniya, duk abin da za ka yi ba ruwansu, sai su shige ka shige, amma banda nan ƙarni. Ko me isa oho? Ni ba harkar ka nake shiga ba, ba inda kake nake zuwa ba, ba ruwana. Na shigo ma nan kangon domin na rufa kaina asiri in dan samu dan abin da zan kai baka, shi ma sai an zo an mun sa ido. Harkokina na sirri na rufin asiri, ban shiga harkar kowa ba. To yau na tabbatar da kai kungurmin dan bakin ciki ne kai, kuma dan bakin gida.
Mika'ilu, ni kake ciwo dan bakin ciki?
Kai nake gaya, zaka da kyan ne?
To, yanzu ne da kai saga ne kai, dan mace ne kai. Kai goyon mace ne kai, shi isa baka da mutunci, baka da kunya.
To dan namiji.
Ina son faɗa maka kai ba kai ne abokin yina ba, tsohuwar ka ita ce abokiyar yina, kuma zan je in same ta wallahi. Muje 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 muje. Kai ne hina san da tsohuwar ka.
Ku saurara, a saurara!
Sani da zuwa, barka dai, barka dai, muna lafiya, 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 barka da zuwa, sani da zuwa. Lafiya dai ko?
Abin da yake tafi da ni. Wato wani abin bakin ciki ne ya dame ni, ina cikin ɓacin rai.
To me ifaru?
Yanzu a ce yaron nan Mika'ilu, in zo in same shi da yara yana koya musu fitsara, yana koya musu rawa, ciki har da 'ya'yata. Amma na buɗe baki na yau wannan yaron magana, wai ya ce min wai ni ɗan bakin ciki ne. Ɗan bakin ciki. Wato ya manta gaba ɗaya tsakanina da mahaifinsa ko? Ya kamata ki riƙa marfaɗa. Ya kamata ya dawo hankalinsa, in shi yaro ne aiki ba yarinya bace.
Akwai wani bayanin ko ko iya maganar taka kenan, inda wata ƙara maganganun in akwai.
Abin da yake tafa da ni kenan.
Shi kenan ko? To ina so mai tabbatar maka cewar ya faɗa. Idan zaka sa ai kulikulin kubura da shi ya faɗa. Ya baka rufe shi da duka ba da ya faɗa. Wannan ma ai renin wayo ne da renin hankali ake mana. Au shi ne ka zo ka ƙararsa? Lalle baka da ta ido. Ɗan nawa? Ehe, lalle samun wuri ɗan kuturu da rawar dambe. To bari ka jin gaya maka. Kana zaton na manta abin da ya faru tsakaninka da mahaifinsa ne. Wani irin baƙin ciki ne da nuna baƙin cikin kuma baka yi wa mahaifin shi ba. Kana jin zai manta ne? Yo ko ni matarsa zan manta? An faɗa kai ɗan baƙin ciki ne, na faɗa ni ma kai ɗan baƙin ciki ne. Na faɗa ɗan baƙin ciki, ya faɗa kai ɗan baƙin ciki.
Ni kike faɗa wannan kalmar da bakinki kike furtawa?
Na furta, waye kai? Me za ka yi? Ɗau mataki. Wani mana can banza zan can wofi ne. Ka mu fa ta Allah ba ta mutum ba. Wallahi ta Allah ba ta mutum ba mu. A shirye muke da kowa. Yo a banza ga gidan da muka ga gidan mu. Dari da ɗan naji bai mu jibga jibga ba ga ke wulik. Qur'ani ƙarfi gare mu. Za mu iya doka da kowa in kuma mutum na shakka ya zo mu gwada. Bar min ƙofar gidana. Ko ma ihun barawa ko ma ihun kwarto.
Kika ce. Na gode. Na gode.
Fitan mun ƙofar gida. Kar ma ka gode, ka saka duka mana. Ni ina mamakin mutane. In kana jin haushin mutum ka fito a daku kawai. Amma magana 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 ba ta kai maka ba. Allah, ni ina jin haushin mutum Qur'ani zuwa zan ɗemi fetur. In na ɗau fetur in zuba mana ni da shi in kunna ashana. Ku tafi. To, ni ka ili ka fito? Zo zo zo. Yawwa. Ina so in san dalili me yasa kuma kake gaya wa Malam Yakubu cewar na gare ba sa'an ka ba ne ko? Saboda Allah fa a dinga abu na Allah fa cewa shi dan bakin ciki ne, me maka?
Kuma dalilin da yasa na gaya wa Malam Yakubu shi dan bakin ciki ne dalili ɗaya ne. Ni ba na shiga al'amarin mutane ba don komai ba, domin wani dama yana so lallai zai gaya ma magana ba ƙofa. To in kana shiga al'amarin mutane sai a gaya ma abin da zaka hasala.
Shi na ce me yi maka?
Yassa nake koyawa karatun zaman duniya, kuma ba ita kaɗai ba, ita da 'ya'yan al'umma. Duk ciki ba wanda iyayenta ko 'yan uwanta ya zo ya tsangwame ni, saboda an san ba halaka ba ce. Kawai shigowar da zai yana shigowa kawai sai ya same ni, hai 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 ya isa, hai kai kai baɗala kake.
In ji shi?
Eh.
Ice baɗala.
Kai ba ɗan arziki ba ne, kai ba ɗa ba ne nagari. Yana ta yi ta inda zai bullo daban. Kai ai dama ba zai taɓa yiwuwa ba barewa ta gudu idan ta ƴaƴanta su yi rarrafe. Eh, ai kowane tsuntsu kukan gidansu yake. To kin ga da wa yake?
Ka gane? To wannan ni yanzu an zo wajen. Ka yi min daidai.
To na ce to shikenan, tunda kai kuma ɗan baƙin ciki ne, ɗan baƙin gida, zan nuna ma na fi ka rashin mutunci. Kin ji abin da ya haɗa ni da shi.
To billahi la ila duk abin da ya maka karama. Kai ba shi ba, duk wani ɗa da yake jin shi ɗa ne, in dai ya taɓa ka karama. Ban yadda ka ƙyale wa kowa a garin nan ba. Au lakulakun da mutum yake yi shine sai a nemi a hau kansa. To billahi allazi la ilaha illa huwa, kar ka yadda. Ka zama kai ma jarumi. Duk wanda ya taɓa ka taɓa shi. Yo ba kai ba, ni ɗin nan ban kin buɗa da ko namiji ko mace ba wallahi. A shirye fa nake da ka ganni nan. To bare kai. Karka yadda, kar ka amince. Din ya maka karama. Ba shi ba, kowa ma ya maka karama.
Sannan akwai wannan makocinmu nan, ran nan shine ya ce na je. To da na je sai muka je ni da abokanai na. Muna zuwa sai ya faɗa ni da faɗa, wai in zan zo wajensa wai in zo ni kaɗai. Na ce kai kaɗai? Na ce mutane su riƙa duba Allah, a ji tsoron Allah, a tuna fa za a mutu a je a tarar da Allah. To in je ni kaɗai me zan ma? Umma, ni dai a rayuwata ta duniya na rantse da girman Allah, in sai na ratse na kauce na rabu da Allah zan yi arziki, gara in zauna a matsayina in je in samu Allah salin alin. Allah ya sa mu dace. Umma, 10 za ki bani.
Ai ban ganta ba. Kai ka ɗauka?
Umma, ni na ɗauke ta ɗazu.
To ai sai ka ga yancin farko ka ce kai ne ka ɗauka. Ai sai ka sanar mu, in ba ka ba sai mu ɗora wani sata a kai.
Umma, in ban taɓa kayan ki ba kayan wazan.
Yi to ai abin da isa saboda dole a sanarwa da me shi. Inda na nema na rasa fa. To a da lafiya, wallahi karama, duk wanda ya taɓa ka taɓa shi. Ba kai ba, ni kaina nan duk wanda ya taɓa ni taɓa nake a unguwan nan. Shi sa ba na mutunci da kowa a unguwan nan da ka gani. Ni kaɗai nake, ba mai shigo min, ni ma ba na shiga gidan kowa.
Ke ya mune miki magana ba kya ji ne?
Haba Minka'il.
Ba ki gane ni ina ta miki magana kina ta wuciya?
Haba Minka'il, ba an raba ni da kai ba?
Kamar ya an shiga tsakaninki da ni, ban gane ba.
Iyayena sun shiga tsakanina da kai, sun ce ba ni ba kai, saboda haka ka fita daga hanya ta.
Ashe ke zurwa jahaini ce? Ashe ke munafuka ce? Nan kika zo kika goyi da bayana sanda nake koya miki casu, kika ce zaki bi ni, yanzu kin koma kin je iyaye sun miki mummunar huɗu ba an raba ni da ke ko? To ba a haka da ni, ba a haka da ni. Duk wanda ya ɗau alkawarin zai yi ta'ammali da ni daga baya zo ya canza min, dole sai na bashi matsala.
To bari ka ji in gaya maka, da in bi ka gara in bi iyayena saboda in gama da duniya lafiya. Ba dai in bi ka ba karabiti.
Ni ne karabutin?
Kwarai kuwa.
Ni ne karabuti?
Kwarai.
Karabuti? To bari in gaya miki. Kin janyo wa kanki. Kin janyo wa kanki gurin takadari wanda bana jin magana, ba a gaya min in ji sai duniya ta sanar da ni. Kin ci ashe ke ba mutum, ke ba mutum ne arziki ba ce, ke dama ba, ke dama ba ki da mutunci.
Ka daina bugina da wannan takalmin, zan fasa maka kai wallahi, kana ji ko?
Wannan.
An ƙi a wannan gurin. Ina so in gama da iyayena lafiya. Kai ma sai dai in raka ka da addu'a karatu.
Duk wanda ka ga mace sun tsaya bata ja girmanta ba, ta tsaya za ta yi rigima da namiji har ta kai kusan kokawa, wallahi gogaggiya ta daɗe da kitse da tsatsikewa. Eh, ta daɗe da tsikewa. Gara ma in je in yi aikin lada yanzu. Amma kin ba zubewa.
Ya aka yi?
Haba Jamsi, ai ke ma kin riga kin san da kin ganni kin san fitacce ne ni. Na daɗe da fita. Ko da zuwa ne ni, to na riga na fita. Da fitata Allah fit ma kuwa.
Kai dai na gane dai kai ɗan gari ne.
Jamsi, na ce menene matsalar?
Ai matsala ta bata wuce kuɗi ba, ka san ni. In dai da kuɗi to ni ba ni da matsala. Ina so in sa atamfan nan na zamani, sufofin nan, in shiga 'yan uwana mata, in shana a kalle ni a ce yes. Shi yasa nake son kaina. Saboda bana wasa ni da wanka, ina son wanka a rayuwata. In dai da abin da zan yi to ni ba ni da matsala.
To ai Jamsi, barin gaya miki, in dai magana kuɗi ce, kin zo gidansu. Kin ga duk inda kika ganni mata, ina za ni mata. Ni na mata na mata ne, ina gaya miki. Ai harka ne da ku, ina gaya miki. Barin gaya miki saitin da nake so in miki na farko ma tukun yanzu. So nake sai na dan fitar da ke away, wato waje kenan. A wajen ma kuma inda zan je in kai ki inda ƙwarori suke zama. A'a, ba wai inda mu baƙar fata muke saiti ba, a'a, inda ƙwarori suke zan je in sa a yi miki cut away din, in miki na take away na ice cream. To sannan idan na zo.